Lissafi. So yau muna so mu fara magana akan trigonometry. Muna so mu ga trigonometric ratios under trigonometry. So idan ka ɗauki, akwai abin da ake cewa SOHCAHTOA. Idan aka baka wani right angle triangle, nan shine angle 90 naka, nan shine hypotenuse, nan shine adjacent, nan kuma shine opposite na right angle triangle kenan. So akwai sin, akwai cos, sannan akwai tan. Wannan shine sin, opposite over hypotenuse. Wannan shine cos, adjacent over hypotenuse. Wannan kuma shine tan, opposite over adjacent. So shi sin nan wajen shine theta ɗinka. So idan aka ce sin of this theta is equals to opposite all over hypotenuse. Opposite shine wanda yake kallon sa opposite, ka gani, shine opposite nashi nan gurin. Opposite ɗinsa shine nan, opposite over hypotenuse shine sin. Sannan akwai a cos equals to shi kuma adjacent over hypotenuse. Adjacent naka shine haka over hypotenuse. Sannan akwai tan, shi kuma opposite over adjacent. Sannan akwai cosec, shi kuma 1 over sin ne, inverse ɗin wannan sin ɗin ne. Kaga idan sin opposite over hypotenuse ne, shi kuma hypotenuse over opposite ne. Ko kuma ka ce 1 over sin, inverse ɗin sin ne shi. Sannan akwai sec, shi kuma opposite ɗin wannan cos ɗin ne, kaga hypotenuse over adjacent kenan, which is equals to 1 over cos. Sannan akwai cot theta, shi kuma opposite ɗin tan ne, kaga adjacent over opposite kenan. Ko kuma ka ce 1 over tan. So waɗannan su ne trigonometric ratios ɗin kenan. Wannan shine short form nasu da za ka iya tunawa, SOHCAHTOA. Nan shine sin, opposite over hypotenuse. Nan shine cos, adjacent over hypotenuse. Nan kuma shine tan, opposite over adjacent. Sannan waɗannan su ne definitions ɗinsu. So.